Mayaƙan Houthis da suke Yemen sun kai hari ga jirgin ruwa mai dakon mai na ƙasar Saudi Arabia a Red Sea. 'Yan Houthis na Yemen sun sanya shingen hana jirage su kai kaya a Saudi Arabia ko kuma a ɗauka mai daga ƙasar zuwa ƙasashen duniya. Wannan ya biyo bayan da ƙasar Saudi Arabia ta kai hare-hare a Hudaida, daga ciki har da sansanin 'yan tawayen na ƙasar Yemen, Ansarullah Houthis. 'Yan Ansarullah sun kai hari a airport na Najran da take Saudi Arabia. Ƙasar Iran ta kai hari, ta saukar da jirgi mara matuƙa na Amurka MQ-9. Sojojin Iran sun sanar da sauko da jirgin Amerika marar matuƙi MQ-9 Reaper drones a sararin samaniyar Strait of Hormuz. Rundunar kare juyin juya halin musuluncin ƙasar Iran, IRGC, ta bayyana cewa sojojin Iran sun sauko da jirgin Amerika marar matuƙa MQ Reaper drones a sararin samaniyar Strait of Hormuz, bayan da jirgin yake bayar da oda ga jiragen ruwa da suke ƙoƙarin walgawa ta mashigin Hormuz na Oman. Sojojin Iran sun bayyana cewa a shirye suke ko da sojojin Amerika sun yi ƙoƙarin su sake kai hari wa Iran. Mayaƙan Ansarullah Houthis da suke Yemen sun nutsar da jirgi mai dakon kayan ƙasar India a Red Sea. A ranar 4 ga watan Agustan shekara ta 2026, jirgin India mai ɗaukar kaya ya nutse a tekun Red Sea. Mayaƙan Houthis da suke Yemen sun bayyana kai hari a airport na Saudi Arabia da Jiran. Sojojin Iran sun bayyana cewa sun tsara kai hari a Ukraine bayan da ƙasar Ukraine ta kai hari ga jirgin ruwa na ƙasar Iran, amma ƙasar Ukraine ta kira ta ba da haƙuri dalilin da ya sa aka fasa kai harin a Ukraine. Sojojin Iran sun bayyana sauko da jirgi mara matuƙa na ƙasar America MQ Reaper 9 drones a Strait of Hormuz. Iran ta ce za ta yi amfani da wani sabon makami idan ƙasar America ta kai mata hari. Ƙasar Saudi Arabia ta bayyana cewa mashigin Hormuz inda jirage masu dakon mai suke wulgawa ba mallakin Iran ba ne. Saudi Arabia ta bayyana cewa dole ne ƙasar Iran da ta buɗe mashigin Hormuz ba tare da karɓar kuɗaɗe ba. Ƙasar Iran ta sha alwashin karɓar kuɗaɗe ga jirage masu wulgawa da suka hada da jiragen Isra'ila da Amerika da ƙawayensu. Tsohon shugaban ƙasar Rasha ya bayyana cewa ƙasar Iran ba ta da buƙatar ta mallaki makamin nukiliya. Mashigin Hormuz shine nukiliyan. Jiragen yaƙin Amerika a Iran. Ta ya jiragen yaƙin Amerika suka je Iran? Ƙasar Iran ta siya jiragen yaƙin Amerika ga ƙasar Amurka lokacin Shah of Iran Muhammad Reza Pahlavi. Sarkin Iran na lokacin da yake alaƙa da ƙasar Amurka ya siya jiragen yaƙin ne ga ƙasar Amerika a lokacin da ake abota tsakanin Iran da Amurka. Ƙasar Iran ta bayyana wurin ajiyar makamai Eagle ko Oga 44, wani wuri da ta gina a ƙarƙashin ƙasa, kuma ta nuna jiragen Amerika suna atisaye har yanzu suna akan aiki. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ƙasar Iran tana da makamai masu ɗaukar guba. Isra'ila ta sha alwashin cewa ƙasar Iran sai ta daina samar da missile masu gudun walƙiya da suke cin tazarar kilomita da yawa da suke iya ɗaukar conventional ko nuclear warheads. Sojojin Iran sun tayar da missile masu gudun walƙiya suka kai hari a sansanin Amerika da yake Bahrain da Kuwait bayan da ɗarɗar yake sake barkewa a Gabas ta Tsakiya. Yaƙi yana son dawowa sabo bayan da sojojin Amerika suka kai hari ga sansanonin Iran. Iran ta tayar da jirage da missile masu gudun walƙiya ta kai hari a.